Ɗaya daga cikin ɗaliban da aka sace a makarantar 'yan mata ta jihar Kebbi ta kuɓuta. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce a shirye yake ya tattauna da shugaban Venezuela Nicolas Maduro. Koriya ta Arewa ta soki yarjejeniyar nukiliya da aka kulla tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu. Ɗaya daga cikin 'yan mata ɗalibai 25 da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ta samu kuɓuta ta dawo gida a wannan Talata. Shugaban makarantar ya sanar da hakan ne ga kamfanin dillancin labarai na Associated Press. An sace ɗaliban mata ne a lokacin da wasu 'yan bindiga da suka kai hari a wata makarantar sakandare ta 'yan mata da safiyar Litinin ta wannan mako da misalin ƙarfe 4, inda suka yi awon gaba da waɗannan 'yan mata 25, kana suka kashe mataimakin shugaban makarantar da wani mai gadi. Ɗalibar dai ta samu kuɓutar ce bayan ta gudo daga cikin daji kuma ta iso gida da magariba a ranar Litinin, 'yan sa'o'i bayan satar a makarantar Government Girls Comprehensive Secondary School, in ji wato Musa Rabi Magaji, shugaban makarantar. Ita ma wata ɗaliba tana cikin 25 da aka sace da kuma wata guda sun dawo lami lafiya ƙalau, kamar yadda wani magaji ya sanar. Sace-sacen ɗalibai ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya, inda ƙungiyoyin 'yan bindiga da masu iƙirarin jihadi suke gudanarwa. Kuma galibi makarantu ne 'yan bindigar suka fi mayar da hankali, kamar yadda masana ke cewa. Shugaban Amurka Donald Trump a ranar Litinin ya ce a shirye yake ya tattauna da shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, amma bai yi watsi da tura sojojin Amurka zuwa Venezuela ɗin ba. A wani lokacin wato da aka tattauna da shi, Trump a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a ofishin Oval ya sanar da hakan. Ko da aka tambaye shi ko zai yi watsi da aika sojojin Amurka zuwa Venezuela, Trump ya ce a'a, ba zan yi watsi da hakan ba, ba zan yi watsi da komai ba. Ya kamata mu kula da Venezuela kawai. Ya ƙara da cewa sun watsar da dubban mutane daga gidajen yarin su cikin ƙasarmu. 'Yan sa'o'i kaɗan dai shugaba Maduro a wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin duk mako ya ce a shirye yake ya tattauna da shi gaba da gaba. Wannan ƙasa ya ce za ta ci gaba da samun zaman lafiya a Amurka, duk kuma wanda ke son tattauna da wato Venezuela zai tattauna ne da ita gaba da gaba ba tare da wata matsala ba. To kuna shan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasar Spain ta sanar da wato kayan agaji da za ta baiwa Ukraine. Spain ɗin ta sanar da hakan ne a yayin wata ziyara da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky yake yi a birnin Madrid a wannan Talata. Sakataren harkokin wajen Spain Diego Martinez Belio shine ya sanar da hakan yayin ganawar. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya haɗu da shugabar majalisar Spain wato Francina Armengol da kuma shugaban majalisar dattawa Pedro Roland a ranar Talata a farkon ziyarar da ya kai a wato wannan Talatar. Bayan ya ziyarci majalisar wakilai ta ƙasa da kuma ganawa da wakilan ma'aikatar tsaro, za a karɓi Zelensky a fadar Sarki Philip na shidda, sannan kuma ya gana da Prime Minister Pedro Sanchez da yammacin yau. Ba a shirya sanya hannu kan wata yarjejeniya a ziyarar da Zelensky yake yi ta uku a Spain ba, sai dai sakamakon yaƙin da Ukraine ke yi da Rasha, ziyarar za ta zama don sake tabbatar da jajircewar Spain ɗin ga Ukraine a kowane fanni, in ji gwamnatin Madrid. Koriya ta Arewa wato ta soki yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Amurka. Wato Koriya ta Arewa ta ce yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Koriya ta Kudu da Amurka na samar da jiragen nukiliya na ƙarƙashin teku ba zai haifar da komai ba illa ƙara tashin hankali a yankin. A makon da ya gabata ne shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Lee Jae-myung ya sanar da hakan a wata yarjejeniyar tsaro da kasuwanci da suka kulla da Washington.
Da suka ƙunshi shawarwari na ci gaba da haɓaka jiragen ruwa masu aiki da makamashin nukiliya. Seoul dai ta ce ta samu goyon baya don faɗaɗa ikonta akan haɓaka uranium da sake sarrafa man fetur. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To Muawiya Abubakar Sadiq, ga gaishe ka da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau za ku je da daidai lokacin da aka shiga mako na biyu na taron sauyin yanayi COP30 a Brazil. Su ku al'ummar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kokawa suka yi dangane da yadda jami'an gandun daji ke korarsu daga mahallansu. Muna tafa da shirin Lafiya Jari da siyasa da kare 'yancin ɗan adam. To amma bari mu fara da batun tsaro a tarayyar Najeriya. Hukumomi a ƙaramar hukumar Bakori da ke jihar Katsina, arewa maso yammacin Najeriya, sun kufutar da wasu mata da ƙananan yara da 'yan bindiga suka sace kusan tsawon wata guda. Mutanen sun bayyana irin mawuyacin halin da suka shiga yayin zaman su a hannun 'yan bindigar, musamman rashin abinci da kuma duka da ake lakaɗa musu. Wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da rahoto a kai.
Sako mutanen na da alaƙa da sasanci kashi na biyu da mahukuntan ƙaramar hukumar suka yi da 'yan bindigar, saboda yadda aka samu matsala a zaman sasancin farko. Hakan ya bada damar shawo kan 'yan bindigar har suka amince suka sako waɗannan mutane. Injiniya Abdulrahman Ahmad Kandarawa ɗan majalisar dokokin jihar Katsina ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Tabakori, kuma shi ya jagoranci sasanci har aka kuɓutar da mutanen.
Allah Ubangiji cikin ikonsa ya ba mu ikon karɓo mutane guda 45, maza da mata, daga hannun ainihin masu garkuwa da su. Wannan kuma ya biyo bayan sasancin da muka yi ne. Yana daga cikin alkawarin da muka yi da su dama cewa mun fahimci juna, to za a saka mana dukkanin mutanen da ke hannunsu, sannan kuma duka za a tsaye da wannan al'amarin na ɗaukar mutane da neman kuɗin fansa.
To kamar kwanan su nawa a hannun 'yan bindigar?
Sun kai akalla kimanin kwana 30 a hannun waɗannan mutane kafin mu an so su. Sannan kuma da ake cewa ko ana ba su kuɗi, suka ce to su ai ko miliyan 500 za mu ba su, sun riga sun fi ƙarfinta. Su ba su amince da wannan sasancin ba, illa kasancewar an roƙi alfarma cewa a zo a zauna lafiya, kuma su ma tsakanin da Allah sun fara gajiya da wannan al'amari, musamman kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Su a takure, mu a takure.
Waɗannan kuwa na daga cikin mutanen da suka shaƙi iskan 'yanci daga 'yan bindigar, kuma tuni suka sadu da iyalansu bayan an duba lafiyarsu a asibiti.
Na zo na samu iyalaina cikin jin daɗi da na dawo. Allah sa wanda bai je ba kada Allah ba da ikon zuwa gurin nan. Gurin nan babu daɗi. Akwai magana duka a ciki, magana abinci, domin Allah ba shi sai mu kwana 5 ba abinci sai dai ruwa, kuma ruwan da za a bamu sai a ɗebo mata wata 'yan roba ake ɗebo mana, ita ce muke ɗan sha. Mutane ne mun koma kamar dabbobi, yaɗiya muke ci, sai a ɗan baɗa mata gishiri, sai ɗan yayyafa ruwa, sai a baɗa gishiri sai mu ci.
Mun lalace, yunwa ta kama mu. Mun yi kuka, mun yi baƙin ciki. Yanzu ko Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai girma, mun gode mu Allah, mun gode mu wannan bawan Allah.
Al'ummar ƙananan hukumomin da hare-haren 'yan bindiga ya shafa a jihar Katsina na ci gaba da kokawa kan yadda suka zargi gwamnatin tarayya da ma gwamnatin jiha da barin su da 'yan bindigar, wanda hakan ya tilasta musu sasanci da su domin su zauna lafiya, kuma hakan ya gagara domin irin matsalolin da ake samu. A cewar Mahadi Ɗan Binta Guga, ya kamata gwamnatin Najeriya ta hubbasa kan talakawanta.
Shi hidima ta tsaro to hidima ce wadda ta shahi gwamnatin tarayya. Haka tsari ya ce, domin suke da soja, suke da 'yan sanda. Duk ƙoƙarin da wani zai yi, ko gwamna ko local government, wato ƙoƙarin nan ba zai dire ba da suka kai ga suka so su yi maganin abu. So ina kira ga gwamnatin tarayya da su ɗauke ɗawainin da Allah daga local government, a taimaki waɗannan ƙananan hukumomin maimakon su su riƙa zama kawai suna yarjejeniya da 'yan bindiga.
Kuɓutar da waɗannan mutane na zuwa ne lokacin da ake ci gaba da samun ƙarin garkuwa da mutane a Najeriya, yayin da aka garkuwa da akalla mutane 145 a jihohin Kebbi da Neja da Zamfara cikin kwanaki 4 kacal, kuma hakan na zuwa lokacin da shugaban ƙasar ya sha ba jami'an tsaro umarnin magance wannan matsala, wanda hakan kuma har yasa ya canza sabbin shugabannin jami'an tsaron, abin da al'ummar ƙasar ke jefa ayar tambaya, shin koyaushe za a aiwatar da wannan umarni na shugaban ƙasa a magance matsalar tsaron? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To yayin da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ke ci gaba da mamaye fagen siyasar ƙasar sakamakon tururuwar komawar da 'yan adawa ke yi cikinta.
A gefe guda wasu na fargabar batsewarta ka iya haddasa mata faɗuwar baƙar tasa, tamkar yadda ta wakana ga babbar jam'iyyar adawa ta PDP da ta kai ta ga jami'an tsaro har ba mambobinta hayaƙi mai sa hawaye a shalkwatar ta Wadata Plaza Abuja. Ga wakilin Ubale Musa da ƙarin bayani.
Yanzu yanzu dai APC yar mulki na ƙara nuna alamun cikakkun mara adadi cikin fage na siyasar tarayyar Najeriya. Kuma kama da Kogi zuwa ga Bayelsa ko bayan Enugu da Delta da ma Akwa Ibom dai. Sannan hankali jam'iyyar na haɗi a cikin gidan na adawa. To sai dai kuma murna a tsakanin masu tsintsiyar na neman ta tsaya a wuya sakamakon tsaron da ke ta ƙara bayyana a rassa na jihohi. Duk da cewa dai a zauren taro ana ta murmushi. Can a cikin ƙuryar ɗaki ana kallon ƙaro sa'in sa tsakanin tsofi na masu tsayar da sababbin da ke turo a halin yanzu. Can a jihar Taraba dai alga misali inda gwamna yake shirin barin PDP a gobe Laraba. Shin na neman rikidewa ya zuwa sigar addini. A yanko da a Plateau ake ta jan kafa da adawar komawar gwamnan cikin gidan na masu tsintsiya bisa tsoron ƙwace ragama harkokin jam'iyyar. Abubakar Mai Kuɗi jigo ne cikin gidan APC da kuma ce a ƙara kulawa bisa guguwar da ke da babbar illa.
Duk sai da ya kasance duk wanda ka sani a jihar Zamfara yana cikin jam'iyyar APC. Duk wanda ka san ake cewa ana faɗa a ji, in ba tsararrun mutane da shi gwamna yanzu da ɗan tsararrun mutane yana cikin jam'iyyar APC. Aka taho kuma aka yi zaɓen nan, aka yi abin da aka yi. Ai tururuwa ana shiga jam'iyya wani lokaci ba alheri ba ne a wajenta. Sai ka ga an yi taron banza, an taho kuma an yi zaɓen, sai ka ga hankalin mutane ya koma wani ɓangaren.
A shekara ta 2014 dai PDP ta cika kwari kafin wani rikicin cikin gida bisa buri ya kai ga hujjar da masu lema ke ta ƙoƙarin ɗinkewa har zuwa yanzu. Barista Abdul Adamu Fagede na zama mashawarcin APC cikin jihar Kano. Kuma ya ce ko ba masu tsintsiyar lokacin demokuraɗiyyar tarayyar Najeriya na fuskantar tasko.
Kamata ya a rinka shiga jam'iyyar adawa, musamman ita wannan ADC da ake ƙoƙarin kafawa. Su gwamnonin da suke barin PDP gaskiya suna da dalili, ban ga dalilin da za su zauna ba, sabida rigingimu na cikin ita jam'iyyar PDP. A ƙarshe ma a zo takara mutum bai da kwanciyar hankalin wani ɓangare ne zai miƙa sunan shi ga hukumar zaɓe, sannan an miƙa ɗin jam'iyyu kuma na adawa za su iya ƙalubalanta sabida wannan rigingimu da suke da shi.
Can cikin gidan PDP ma dai sai da su kai ga harba bindiga sakamakon rikicin da ya mamaye gidan na Wadata, inda bangarori guda biyu ke fafutukan neman tabbatar da ƙarfin iko yanzu haka. An dai jibgi jami'an tsaro a hedikwatar jam'iyyar da nufin hana rikici a tsakanin ɓangaren Nisan Wike da ya fara isa hedikwatar ya nemi hana sababbi na shugabannin na Ibadan damar isa cikin gidan na Wadata. To sai dai kuma sababbin ringimin PDP da kila ma soso na masu tsintsiyar na aikin sako mara kyau ga makoma ta siyasa a ƙasar. A tunanin Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke sharhi cikin batun na siyasa.
Inda muke jin shugabanni suna shekara da shekaru a kan mulki, ai ba wani abu ne ya faru ba, irin yanda ake yi yanzu haka ake ya faru su ma a baya, a murƙushe jam'iyyun hamayya, a kakkarya dokokin ƙasa, a yi duk abin da wato zai zamanto shugabanni su za su miƙe ƙafarsu in ba su aka ci ba. Mu ma mun kama wannan hanyar, wanda gaskiya ba abu ne mai kyau ba ga tsarin demokaradiyya da kuma ƙasar.
Najeriya dai na tsakanin tabbatar da ɗorewar demokradiyya mai inganci da kila kama karin da ke da tasiri ga rayuwa da makoman miliyoyi cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To kada ku sha'afa, kuna tare da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za ku iya bibiyan mu kai tsayin zaka shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗarmu a Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. To madalla. Ƙungiyar nan ta Alternative Espace Citoyen ta jamhuriyar Nijar ta shirya wani taron faɗakar da al'umma, musamman ma matasa, dangane da nauyin da ya rataya a wuyansu na kauce wallafa labaran da ka iya tayar da husuma a cikin al'umma, musamman a wannan lokaci na tashe-tashen hankula da yaɗa labarai marasa sahihanci a intanet. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya aiko mana da rahoto a kai.
Shi dai burin da irin wannan zama ya sawa gaba, kamar yadda ƙungiyar ta Alternative Espace Citoyen ta shirya, Shine na faɗakar da al'ummar ƙasa kan mahimmancin amfani da yanar gizo ta hanyar wasu shafukan sada zumunta da yadda mai amfani da su zai amfana da abin da yake yi cikin sanin nauyin da ya rataya a kan shi na abubuwan da yake wallafawa ba tare da cin zarafi ko satar fasaha na wani ba. Suleiman Bara ɗan jarida ne masani a fannin tantance labaran da ake yadawa ta yanar gizo.
Misali, abin da ya shafi shi kanshi abin da yake wallafawa a cikin wannan na'urori, wannan abubuwan da kake wallafa, ya za ka yi ka kare su don saboda tsaron kanka, kuma ya za ka yi a ce mutanen da kuke hulɗa da su, su ma ka kare mutuncinsu don kar a samu matsala na cewa kawa mutum ƙazafi.
Tun da jimawa gwamnati ta kafa wata doka da ke kula da sa ido kan masu yin kasafi ko cin mutunci ko ma wani zance na kabilanci ta yanar gizo. Baya ma da hukumar da ke kula da kare bayanai da suka shafi sirrin mutum, wanda a cewar Muhammadu Bukari na ƙungiyar IOLCE mai yaƙi da kutse ta intanet, shi yasa suke faɗakarwa ga al'umma.
Abin da muke yi a mu, muna gaya ma mutane za su tura information, ya kamata su diba eske wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ko kuma ka ɗauko hoton mutum ka ce ya yi kaza, ya yi sata, barawo ne. Mutum ana iya sa shi kaso daga shekara 1 zuwa shekara 5. Kun gani, duk wannan magana nan ya kamata mutum ya diba ya gani an yi wannan na yi shi, menene zai faru mini.
An samu ɗalibai da ke karantar fannin sadarwa a wajen wannan taro na conference, kuma a cewar Hanatu Amadu, shi yaɗa bayanai ta yanar gizo tamkar magana ce da ake cewa zarar bunu.
Yanar gizo abu ne da in ka yaɗa shi shi kenan kuma ya yaɗu, ba ta yiwuwa kuma ka ƙara shaye shi, ko ka shaye shi cikin salularka su suna da shi, kuma wani in ya gani wani ya ɗauka. Kenan abu ne da duk yadda aka yi wata rana sai ya yi ratrafen ka. Kenan tun farko dai ka san abin da za ka yaɗawa.
Matasa da dama dai sun halarci wannan tattaunawa, wanda a cewar Yahaya Salifu sun samu darasi sosai.
Wagga dama ce aka ba duk wani mai aiki da yanan gizo ya samu ya gane da cewa aikin nan da yake nan saman yanan gizo aiki ne mai nauyi, aiki ne mai girma. Tunda yau duk wanda a saman yanan gizo kamar shine dan jaridan kanshi, shine a shugaban kanshi na cikin tahiya. Kenan duk labari da zai raba ya kamata ya tantance labarin ko maganar da yake so ko hoto, ya tantance shi kafin ya raba shi.
Shi dai irin wannan zama na tattaunawa wata faɗakarwa ce tare da kiran masu amfani da shafukan sada zumunta da su ba da ƙarfi wajen abubuwan da za su amfane su kuma su amfani sauran al'umma, musamman ma matasa manyan gobe. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To yayin da aka shiga mako na biyu na taron sauyin yanayi COP30 a ƙasar Brazil, ƙabilar Bayaka da ke zaune a dazuzzuka na kudu da kuma kudu maso yammacin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na fatan ganin an ƙara himma don kare muhalli. Wannan al'umma na fama da tarin matsalolin sauyin yanayi a daidai lokacin da jami'an kula da dazuzzuka ke korarsu daga muhallansu. DW ta kai wannan ƙabila ziyara, ga kuma rahoton da Muhammad Tijjani Hassan ya haɗa mana.
Lokacin faduwar rana kenan a Mambele da ke yankin Sanga Mbayere, inda kabilar Wadanni ta Bayaka ke haɗuwa domin raya al'adu a ƙarƙashin hasken farin wata. Sai dai akwai ɓoyayyen al'amari a bayan wannan al'ada ta raye-raye da waƙe-waƙe da suke rayawa, domin sarar daji na barazana ga muhallin wannan kabila da ke zaune a dazuzzukan kudu da kudu maso yammacin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, in ji wannan ɗan asalin kabilar mai suna Emmanuel Bando.
Migi betimbi mangasiso biriso.
Ya ce muna zaune a cikin daji domin shi ne muhallinmu, wato mazauninmu da muka gada tun kaka da kakannai. A cikin dazuzzuka muke samun magunguna da duk wani abu na rayuwa da muke buƙata. Sai dai da zarar ma'aikatan kula da gandun daji sun zo suna ƙwace mana filayenmu, kuma a yanzu dazuzzukanmu sun sauya ba kamar yadda suke a baya ba. Muna fatan gwamnatoci za su ɗauki ƙwararan alƙawura domin ceto muhalli.
Tinye bakoti abuba anye mati a on.
Kabilar ta Bayaka na rayuwa ne dai ta hanyar dogaro da farauta da kuma wasu albarkatun daji da ba su da nasaba da sarar itatuwa. A don haka ne ma duba da girman barazanar da suka tsinci kai a ciki a halin yanzu, kama daga rasa dazuzzuka da raguwar namun dajin da suke farauta, Romaric Dimanche ya yi kira ga gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da ta ɗauki matakai cikin hanzari.
Sengia pe parce
Ya ce a baya akwai namun daji da dama da muke farauta, amma yanzu lamarin ya ja da baya sosai, dole sai mun yi tafiya mai nisan gaske kafin mu samu namun dajin. Wani sa'in mukan yi tafiya ta kusan kilomita 50, hakan na matuƙar damun mu. Amma mun yi farin cikin samun labarin cewa gwamnati ta samar da wani shiri na kare zamantakewar tsirrai da halittu da kuma yanayi. Muna goyon bayan wannan shiri sosai.
Ayo si wari masula agibeti.
Ƙungiyoyin da ke fafutukar kare muhalli a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, ciki har da ƙungiyar CUAD, na ba da